أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanar da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, insha Allah ta'ala, za mu tashi tsiro na biyu, wato fawaid habbatus sauda wa kayfiyat istimala, wato fa'idojin habbatus sauda da kuma yadda za a yi amfani da ta. Daga za mu yi bayani daga ɗaya daga ciki ko biyu daga cikin wato fa'idojinta. Za mu yi bayanin cutukan da za mu lissafa. Za mu ɗauki ƙwaya ɗaya ko biyu mu yi bayani yadda za a haɗa magani na wannan cutar da muka bayyana. ‘Yan uwa masu albarka, habbatus sauda tana da matuƙar amfani sosai a jikin mutum. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innaha shifa'un illa sam wal haram, wato ita cuta magani ce kowace irin cuta banda mutuwa da tsufa. Za mu karanta a gurguje. Na farko, tu'aliju su'ali bi anwa'i, tana maganin tari kowane iri ne. Na biyu, tu'aliju mashakil mafasil, tana warkar da ciwukan gaɓoɓi. Na uku, tu'aliju alamar sada, tana maganin wato ciwon ƙirji da ciwon kai, duk tana yi. Na biyar, tu'aliju qada'u ala didan, tana warkar da abin da ya shafi tsutsar ciki. Na shida, tu'aliju alamul asnan, tana warkar da ciwon haƙori. Na bakwai, tu'aliju al dam murtafi, tana saisaita wato jini, musamman masu matsalar hawan jini. Na takwas, tu'aliju tasri'u shifa'ul juruh, tana saurin warkar da rauni ko miki. Na tara, ziyaratu jimal bashara wa sihata, tana ƙara kyan fata da kuma lafiyar fata. Na 10, tu'alijur rabu, tana warkar da abin da ya shafi wato asma. Na 11, tu'aliju mardu sukar wa amradul qalbi, tana warkar da ciwon shuga da kuma cutukan zuciya. Na 12, tu'aliju simina cholesterol, tana gyara, tana tace kitsen da yake cikin jini da kuma kitsen ko tumbi da waɗanda suke son su yi slimming. Na 12, tu'aliju mukhafatin mardu sartani bi anwa'iha, tana saurin kashe wato kansar da take tattare da mutum wanda Allah ya jarabe shi. Malami ya ce ka amsali sarɗani dam, kamar kansar jini, wa sarɗani thari, da kuma kansar take mama, kansar nono kenan, wa sarɗanin ra'a, da kuma kansar take wato a maƙogwaro, da wa sarɗanin unuqur rahim, da kuma kansar da take wato bakin mahaifa, da kuma wa sarɗanin jildi, da kuma kansar fata. Wato na 14, tu'aliju himayatu mashakil kabdu wa tanqiyadaha, tana warkar da matsalolin fata da kuma tsaftace fata. Na 15, tu'aliju qurhatul ma'ada, tana maganin ulcer. Na 16, tu'aliju ziyarati intajil hayawanatul manawiyya hayya wa mutaharrika, tana daɗa wato da ƙara ruwan mani da kuma ƙara sabunta ƙwayoyin halitta da kuma saurin aikinsu, wato taharikiha. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfanin habbatus sauda. Sai kuma ya za a yi amfani da ita? Kaifiyatu istikhdama an tariqi shifa, yadda za a amfani ta hanyar magani. Yumkinuka tadawul milqatin aw milqatayn min asal muzabati fi nisfi kobi min ma'ud dafi aw halibi qabla akli bi sa'a aw ba'daha bi 3 sa'at. Wato zaka iya amfani da cokali ɗaya ko cokali biyu na zuma, zaka zuba shi a ruwan ɗumi, ka kawo habbatus sauda ka zuba, sai kana sha. Ma'ana ba dafa ta za a yi ba, in ka dafa ta sinadaran za su tafi. Kawai za ka samu ruwan zafi ka zuba habbatus sauda kamar ƙaramin cokali ɗaya ko ki zuba, sannan sai a kawo zuma cokali ɗaya ko cokali biyu sai a sha, ko kuma a zuba ta garin nata a cikin madara ko kuma a cikin zuma, duk za ka iya amfani. Za ka sha kafin ka ci abinci ko bayan ka ci abinci da awa 3. Wa yumkinuka tanawulaha bil milqa hasbi ragaba li sihhatil jisri ama. Za ka iya amfani da Ita ka riƙa shan ƙaramin cokali ɗaya garin nata ko man nata saboda lafiyar jiki gabaki ɗaya. Don masu albarka, waɗannan su ne a taƙaice amfaninta da kuma yadda za a yi amfani da ita. Hanyoyin da za a yi amfani da ita yana da yawa. A kuma a dunƙule za ka iya samun habbatus sauda garinta cokali 2, ka samu zuma kamar wannan roba ɗaya, pure one ko fara ko baƙa, ka haɗa ka kwaɓa sosai ko ki kwaɓa sosai, kina shan ƙaramin cokali ɗaya sau uku a rana ko sau biyu a rana, kafin a ci abinci ko bayan an ci abinci. Maganin Musulunci, abin da yasa yawanci ake kwaɗaita mutane kafin a ci abinci, magani ce, maganin Islamic, kafin ka ci abinci, abinci ne kuma magani ne. Bayan ka ci abinci ma kuma shi ma abinci ne, magani ne. Duk yadda mutum zai iya yi, wani ba zai iya shan magani ba, in ya sha zai riƙa tayar masa da zuciya, wani sai ya ci abinci. To in an ci abinci, ga wanda zai iya kafin ya ci abinci da minti 30 ko awa 1, ga wanda ba zai iya bayan ya ci abinci da minti 30 ko awa 1 zai yi amfani da shi. Duk wata nau'in cuta, insha Allah mutum ya haɗa wa'innan abubuwan guda biyu, da izinin Allah zai samu lafiya in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa, kar a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawa da zarar mun ɗora. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Yan uwa, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku magungunan mu da suka shafi basir, ulcer, sanyi, typhoid da malaria, asma da dukkan wasu nau'ukan magunguna, kuma muna sarar da irin waɗannan magungunan. Sannan kuma ba za mu manta ba, za mu ƙara tallata muku wannan wato special masturbation basket cleanser wanda muka haɗa muka mun tare shi saboda masu matsala ta wato istimna'i. Duk inda mutum yake, kayayyakinmu za su isa a wajensa cikin aminci, ko muna sarar da magungunanmu kala-kala wanda lokaci ba zai ba mu damar mu tallata muku su gabaki ɗaya ba, saboda da ba ma son bidiyon yana tsayi, wasu ba sa iya tsayawa su kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Insha Allahu ta'ala za mu aje nambar wayan mu, ko a kira mu ko a mana magana ta WhatsApp insha Allahu ta'ala. Sannan kuma muna da wasu kafafe da suka shafi, akwai TikTok Shafi'u Sani Garba, akwai Facebook Shafi'u Sani Garba, akwai Instagram Shafi'u Sani Garba, akwai Twitter ma Shafi'u Sani Garba, duk da dai ba mu fiya yin posting sosai a Twitter ba. Sannan kuma akwai WhatsApp namu, number mu, za a iya kiran mu, za a iya mana magana ta WhatsApp. Insha Allahu ta'ala za mu amsa muku tambayoyinku ga masu buƙata. Muna nan cikin Najeriya, Kano State, a kasuwar Tarauni. Muna nan a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex, a nan kasuwar Tarauni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.